A ranar Juma'a nan da ta gabata, da misalin ƙarfe 4 na daren na wannan ranar Juma'a, wani ibtila'i ya same mu a nan unguwar tamu, wato ta Gwarinpa, yankin wata unguwa da ake cewa Kado Biko, inda wani ibtila'i ya faɗa mana da misalin ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 3 har zuwa asuba, inna aka samu asarar rayuka kimanin mutum uku, inna wani bawan Allah ne ya zo da daddaren, irin masu sai da ƙwayan nan irin na kan titi, wanda shaye ta mai yawa, a'a, matsala dai aka samu dai. To dai nan dai aka samu matsaloli da dama inda ya haukace. Inna wannan abu ya munana, ya munana, dan ba a taɓa irin wannan ba a wannan yanki tun da muke yawwa. Amma an samu matsalar asarar rayuka kimanin mutum uku. Akwai wani dattijo, akwai kuma wani matashi, akwai kuma shi ma wani matashi again. Inna al'umma da dama na wannan guri suka ga wannan abu ba za su iya ɗauka ba, inna nan take shi ma wannan ya wannan kisan, aka hallaka shi nan take. Ya Ubangiji Allah, ka kiyaye mu, kuma Allah ka tsare zuri'o'inmu da irin wannan ibtila'i. Ya Ubangiji Allah, ka kiyaye mu da mummunar kaddara. Amma wannan abu ya munana matuƙa a wannan unguwa tamu ta Kado Biko, wannan ba mu taɓa zaton haka ba, kuma aka tahi da irin wannan abin. Ya Ubangiji Allah, ka kawo mana zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya ma, ba ma iya wannan unguwa tamu mai albarka ba. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Su ko masu irin wannan al'amari, ya Ubangiji Allah, ka shirye su. Idan ko ba masu shiryawa ba ne, ya Ubangiji, ka ture mana su a ban ƙasa, dan alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naku har kullum, Abdul Mai FKD.